Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Zan fara da jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin, hukumar mulkin sojin ƙasar sun katse yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da jamhuriyar Benin bisa zargin makwabciyar tasu da shirin kaiwa Nijar ɗin hari da sunan ECOWAS ta hanyar haɗa baki da Faransa. Tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da sauran 'yan ƙasar suka fara mayar da martani kan matakin. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa hana da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
A wata sanarwa ce da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta CNSP ta fitar, ta sanar ɗaukar wannan mataki na katse hulɗar harkokin soja wacce ta haɗa ƙasashen guda biyu na Nijar da Benin tun a ranar 11 ga watan Yulin 2022. Yarjejeniyar tsaron da ta tanadi musayar bayanai da amfani da jiragen sama wajen larwan 'yan ta'adda a ƙasashen juna da kuma yin aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin sojojin ƙasashen guda biyu a fannin yaƙi da ta'addanci. To sai dai hukumomin ƙasar ta Nijar sun ce sun katse wannan yarjejeniya ce bisa zargin ƙasar ta Benin da ke ta haddinta. Kamar da yadda Kanal Abdurrahman Amadu, kakakin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta CNSP, ya bayyana a sanarwar suka fitar.
La République du Bénin.
Ya ce jamhuriyar Benin na shirye-shiryen kawo wa Nijar hari a maimakon kawo mata ɗauki a cikin halin da ta shiga. Yanzu haka ta ba da izinin girke a cikin ƙasar ta sojojin haya da tarin makaman yaƙi a shirye-shiryen da ƙasar Faransa haɗin baki da wasu ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS suke yi na neman ƙaddamar da yaƙi kan Nijar. Wannan kuwa duk da yarjejeniyar tsaron da ta haɗa ƙasashen namu guda biyu. Ƙoƙarin da gwamnatin mu ta yi na neman kaucewa shiga takun saƙa da ƙasar ta Benin tare da yawaita nanata mata nauyin da ya rataya a wuyanta na mutunta yarjejeniyar ta da ƙasashen namu guda biyu ya ci tira. Ya sanya gwamnatin mu ta yanke shawarar tsinke wannan yarjejeniyar tsaro da ta da ƙasashen namu guda biyu tun a ranar 11 ga watan Yulin 2022.
2022.
Ya zaka dai tuni wannan mataki da Nijar ta ɗauka kan ƙasar ta Benin ya soma haifar da muhawara tsakanin 'yan ƙasar. Malam Dambaji San Allah, shugaban ƙungiyar Rowad, na daga cikin masu ganin dacewar matakin da Nijar ɗin ta ɗauka kan makwabciyar tata ta Benin.
In ya zamanto Benin haka nan ne ce ya za ta kama Faransa ta kama makamanta ta jirgi saboda ta kama hari. To ai sai a kace hulɗa da su ma ko ta iri sai tunda wanda duk ga cewa zai amfani da makiyinka, to ni ka tsammanin shi ma sai shi zama makiyinka. Tunda ba ta yiwa kai yarjejeniya da mutum na harkar tsaro da ba da bayani kuma shi samu labari za ka ba da dama a zo a kama shi farmaki kuma shi tsaya bisa wannan kudurin da kun ka zana. Kenan wannan abin daidai ne tunda ba ta yawa ai zamba cikin aminci.
Sai dai waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar na ganin akwai buƙatar kai zuciya nesa da yayyafa mata ruwa wajen ganin an shawo kan matsalar ta hanyar sulhu a tsakanin ƙasashen guda biyu. Malam Mustapha Abdullahi, masanin harkokin tsaro da diplomasiya a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Abin da yasa nake so a tattauna musamman tare da ƙasar Benin, ka san wannan pipeline na Niger yana bi ta wajen Benin, kuma ka san kayan masarufi iri-iri suna zawa daga Benin. Gaskiya ya kamata mu samu da ta'u mu ciyo kan su makwabtan namu su bar biye ma watakila ƙasar Faransa tsakaninmu, mu samu mu ciyo kan matsalai. Da yanzu ka gani duka kayayyakin masarufi da suke shigowa daga ƙasar Benin zuwa Niger ya tsaya cak. To ka gani ai wannan abin asha ne, ai ko yanzu kowa ya ji.
Yanzu haka dai hukumar mulkin soja da gwamnatin ƙasar ta Nijar sun baiwa ƙasar ta Benin wa'adin watanni 6 na katse baki ɗaya yarjejeniyar tsaron ta haɗa ƙasashen guda biyu kamar yadda dokar yarjejeniyar ta tanada tun farko. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda masana a yankin Sahel ke ci gaba da kokawa kan taɓarɓarewar tsaron a yankin da ya daɗe yana fuskantar tashe-tashen hankula. Sai dai har yanzu an gaza magance matsalar duk da cewa sojoji sun ƙwace iko a wasu ƙasashen yankin. Tuni dai gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen arewacin Mali suka sha alwashin shiga yaƙi da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Fauziya Dauda na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin da ke gwagwarmaya da makamai a Mali dai na zafafa kai hare-hare a baya-bayan nan. A yawancin lokuta suna kai hare-haren ne a arewacin ƙasar da ke yankin Sahel. Rundunar sojin Mali ta tabbatar da mutuwar dakarunta akalla 10 a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai yankin Gawo. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar ta ce wasu jami'an soji 13 sun jikkata. Ko a makon da ya gabata ma an kai wasu tagwayen hare-hare da suka yi sanadiyar rayukan gwamman fararen hula da kuma sojojin gwamnati. Masu Sharhi a Mali irin su Dr. Shantanu Shankar na ganin fara janyewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar na da alaƙa da ƙara taɓarɓarewar tsaro a yanzu.
Now, the attacks that took place,
Ya ce a yanzu haka ana kai hare-hare yankin arewacin Mali, kuma nan ne yawancin dakarun Faransa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka fi mayar da hankali a kai.
a lot of
Dama dai tashe-tashen hankula sun samo asali ne daga arewacin Mali ɗin.
source of the Malian crisis initially.
A yanzu haka wata tsohuwar gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar ce ta ɗauki alhakin kai wancan harin, da kuma ta ce ta ƙwace ikon wasu sassan garin Bourem. Ana dai ganin cewa idan gwamnati bata ɗauki ƙwararan matakan kakkaɓe 'yan bindigar ba, matsalar tsaro ka iya ta'azzara. Mutaru Mumini masanin tsaro ne da ke zaune a ƙasar Ghana. Ya yi kira ga gwamnatin ƙasar Mali da ta ɗauki matakai domin jama'a su samu kwanciyar hankali a yankin.
This year could end up being
Ya ce wannan shekarar ka iya kasancewa mafi hatsari kuma mafi munin ayyukan ta'addanci a yankin yammacin Afirka.
the year for terrorism in West Africa.
Ko a makon da ya gabata sojoji kimanin 40 ne aka kashe a Burkina Faso a wani hari, yayin da a Nijar ko bayan da sojoji suka yi juyin mulki an samu karuwar hare-haren 'yan bindiga kan fararen hula, wanda yawancin ƙungiyoyin na da alaƙa ne da Alƙa'ida. Wasu dai na ganin matsalolin tsaron suna kuma da alaƙa da dambarwar siyasar da ake fuskanta a yankin, musamman ma da sojoji ke ci gaba da ƙwace ikon wasu ƙasashen yankin. Bram Posthumus ɗan jarida ne mai zaman kanshi na yammacin Afirka.
As we do know, coups do not
Ya ce kamar yadda muka sani, juye-juyen mulki baya samar da zaman lafiya, sai dai dagula lissafin al'amura. Ko ga Muntaru Mumini ya ce mayar da ƙasashen da suka fuskanci juyin mulki kan tafarkin dimokuraɗiyya zai taimaka wajen shawo kan matsalar tsaron.
We need to recalibrate democracy and
Ya ce tun da fari akwai buƙatar a mayar da mulkin dimokuraɗiyya a tsakanin yankin, kuma abin da nake nufi shine mu samar da shugabanci domin ci gaban al'umma ba domin neman iko ba, mu kuma tabbatar da cewa mun gina shugabanci kan sauke nauyin al'umma da ya rataya a wuyanmu. Mun ga rashin adalci da cin amana da kuma taka doka.
entitlements of leadership, I mean entitlements of citizenship.
Ana dai ganin yanzu 'yan tawayen Malin sun yi watsi ne da yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2015 da suka cimma da hukumomin ƙasar.
Wannan kenan. Da haka ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su kenan a wannan dare na 13 ga watan 9 2023. Mai sauraro, za mu so mu ji wani rahoto daga bakinka ta hanyar ilimi da kuma fahimta akan abin da yake wakana. Za mu so ka turo mana saƙonka ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. To mai sauraro, rahotannin da ka saurara a yanzu haka bai huce wasu batutuwa da suka tashi a rana irin ta yau ba, wanda ake kwatanta abin da cin amanar Tchiani da aka yi, wanda ƙasar Benin take shirin haɗa kai da ƙasar Faransa domin yaƙar jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta ECOWAS, wanda kuka ji batutuwa kamar yadda muka kawo muku a yanzu haka rahotannin kan yadda abubuwan suka bullo. Haka zalika, Janar Tchiani ta hannun rundunar, ko kuma mu ce kakakin rundunar sojojin ƙasar, ya ba da sanarwar yanke alaƙarsu da ƙasar Benin ɗin kamar yadda dai kuka ji. A halin yanzu dai Nijar ɗin ta katse hulɗar tsaro tsakaninsu sojojin Benin ɗin da sojojin jamhuriyar Nijar ɗin kan zargin haɗa baki da suka yi da ƙasar Faransa domin yaƙar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka matakin yana kan ya mutsa hazo kamar yadda dai kuka ji batutuwa daga bakin masana da kuma wasu 'yan ƙasa da suka dinga tofa albarkacin bakin su, wanda a yanzu haka jamhuriyar Nijar ɗin suka ba su wa'adin watanni 6 na katse yarjejeniyar gaba ɗaya ta ilahirin hulɗoɗi baki ɗaya. Wanda nazari akan wannan batutuwa bai wuce cin amana ba tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda ilahirin gaskiya a yanzu haka jamhuriyar Nijar ɗin ta bawa ƙasar Benin ɗin amanna domin haɗa hulɗa ta ɓangaren tsaro da kuma gudanarwar mu'amala ta ɓangaren tsaro. Sai gashi kuma a yanzu haka cin amana yana fita akan wannan batu, wanda sojojin jamhuriyar Nijar ɗin ta hannun Janar Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, ya ba da sanarwar katse hulɗarsu tsakaninsu da ƙasar Benin ɗin. To wannan kenan mai sauraro. Bayan wannan rahoto sai muka kawo maka rahoto dangane da abin da yake faruwa taɓarɓarewar tsaro a yankin Mali, wanda ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar Mali suka sha alwashin yaƙar gwamnatin sojojin mulki a yanzu haka a ƙasar, yadda 'yan ta'adda ta kashe mutane 10 a jamhuriyar Malin tare da jikkata 13 na sojojin Malin, kamar yadda dai kuka ji rahotannin da muka kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame dangane da halin da ake ciki na tsitsi tsatsa na rayuwa, kama daga ƙasashenmu na cikin gida da kuma waje, dukkan al'umman musulmi. Allah ya shiga lamuran mu ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. To mai sauraro, in gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ka manta, idan kana da wani rahoto dangane da hali da ake ciki, musamman ma a jamhuriyar Nijar, za mu so mu ji ra'ayinka ta hanyar lambar WhatsApp ɗin da kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.